Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Da Babu Kishiya, wanda yau muke cikin kashi na 14. Hajara tana faɗa masa a asibitin da suke ta hankali tashi a sanda ya ƙara so har an tabbatar da zubewar cikin. Jikin sai mugun sanyi kamar an zare masa laka. Hajara ta miƙa masa takardar scanning ɗin tana ba shi haƙuri. Nurse ɗin ta yi masa bayanin ba sai an yi mata wankin ciki ba. Magunguna kawai ta rubuta mata aka sallame su. Umar ya biya kuɗin komai suka tafi. Suna hanya Salima tana ta kuka, ba kukan rasa cikinta ba, kukan fargabar zama da Umar shi da Umma. Sosai kukan ta yake ƙona zuciyar Umar. Yana ba ta haƙuri har suka ƙarasa gida. Suna shiga Hajara ta shige ɗakinta, ta shiga banɗaki, sannan ta ɗaga wayar nurse da take ta kiranta. Tun suna mota tana ɗaga ta ce, "Hajara, ashe baki da hankali, ki zubar da cikin kuma ki kwaso ta ki kata asibiti, tunda lafiyar ta ƙalau menene na zuwa asibiti? Ke da kika ce kuna gudun tonuwar asiri ma?" Hajara ta ce, "Na yi tunanin ko akwai matsala ne wallahi." Nurse ɗin ta ce, "Wannan dai shirme ne, yanzu ba dan na hango ki ba, na saurin karɓar kes ɗin, idan bincike nuna ƙwayar da ta sha, kin san kuwa tsaf zan iya rasa aiki na." Hajara ta ce, "Ki yi haƙuri dai." Mata tsaki ta kashe kiran. A kujerar falo Salima ta kwanta, ya je ya faɗa wa Umma abin da ya faru. Sosai ranta ya matuƙar ɓaci, a fusace ta ce, "Lalle yau na yarda Hajara banza ta ɗauke ni. Yanzu ita rashin amfani na a wajenta har ya kai yarinya ta bari ta fice da ita daga cikin gidan nan ba tare da sani na ba. Wannan ba raini ba ne? Tambayar ka nake yi." Ta daka masa tsawa. Sai da ya zabura ya ce, "Ki haƙuri Umma, ta ce ruɗewa ta wallahi." Umma ta ce, "Dalla rufe mun baki, ciwon kishiya ne zai ruɗar da ita har ta manta da ni, ta manta matsayina a gidan nan? Lalle Umar baka san mace ba, har yanzu baka san komai akan kishi ba. Salima ƙaramar yarinya ce, har yanzu bata cika 17 ba, bata san makircin kishiya ba, kuma dama ba irin yaran nan bace masu wayo, saboda haka Hajara za ta iya cutar ta." Da tashi cikin fushi ta fice daga cikin ɗakin, ya bi bayan ta ɗakin nasu ta shiga ta tarar da Salima kwance a kujera. Ta yi mata kallon tausayi ta ce, "Sannu Salima." Salima da bacci fara fusgarta ta ji faɗuwar gabajin muryar Umma. Ta tashi zaune da sauri tana rarraba ido. Umma ta zauna ta ce, "Ya jikin naki?" A sanye ta ce, "Da sauƙi." Ta ce, "Me yasa baki kira ni ba tunda kika fara jin ciwon? Ko Hajara ta fi ni muhimmanci a idonki?" Gaban ta ya faɗi, ta yi saurin girgiza kai. Hawaye sako mata. Da rawar murya ta ce, "A'a." Ta ce, "Zo mu je ɗaki na." Ta tashi. Daidai Hajara ta fito daga ɗaki ta ce, "Sannu Umma." Umma ta yi mata wani kallo ta kama hannun Salima suka tafi. Shi ma ya bi su. Umma ta ce, "Je kai harkar gabanka." Ya juya ya koma ɗakin su. Zama ya a falo shiru, Hajara ta zauna tana bashi baki da kalaman kwantar da hankali, duk da ba a nutse take ba, saboda fargabar abin da Salima da Umma za su tattauna. Gashi ba ta da damar zuwa ta je. Suna shiga ɗaki suka zauna, Umma ta haɗa mata shayi ta sha kaɗan, ta kalle ta a tsanake ta ce, "Salima, me ya faru da ke? Ba ƙalau kika zo gaishe ni ba ɗazu? Yaushe kika fara jin ciwon?" Ta fara kuka ta ce, "Ina kwance kawai na ji." Umma ta ce, "Tsakaninki da Allah yau Hajara ta baki wani abinci ko na sha?" Ta yi saurin girgiza kai alamar a'a. Ta ce, "Wallahi bata bani komai ba." Umma ta sauƙi ajiyar zuciya. Ta kasa yarda da Hajara, sai dai bata da hujjar tuhumarta. Ta ce, "Je ki kwaso kayanki kamar kala 5. Za ki zauna a nan har ki samu lafiya." A bazata ta ji Salima ta fashe da kuka. Umma ta ce, "Salima, akwai wani abun kuma?" Ta girgiza mata kai alamar a'a. Ta ce, "Zaman nan ɗin ne ba kya so?" Ta ce, "Ni gidanmu nake so na je." Umma ta shiru na ɗan lokaci kafin ta ce, "To, ki je ki shirya, ki turo min Umar ɗin." Ta tashi ta fita. Tana tafiya kamar kazar da ƙwai ya fashewa ciki. "Ka je in ji Umma," ta faɗa ba tare da ta kalli Umar ɗin ba. Ta shige ɗakinta. Shi kuma ya tashi ya fita. Hajara ta bi ta da sauri ta tara tana kokawar sako da akwati daga saman sif. Ta je ta ɗauko mata tana cewa, "Gida za ki je?" Ta ce, "Eh." Ta ce, "Umma ce ta ce ki tafi?" Ta girgiza mata kai. Hajara ta ce, "To wallahi idan kika faɗa wa wani sirrin da na faɗa miki, za ki sha mamaki na a gidan nan." Ta fice daga ɗakin. Salima ta share hawaye a zuciyarta tana ayyana babu ma abin da zai dawo da ita gidan. Babu jima Umar ya dawo ya tare da ita zaune a bakin gado ga akwati a kusa da ita. Ya karasa ya zauna kusa da ita, ya kama hannunta sannan ya janyo ta jikinsa. Da sauri ta fuske gabanta yana faɗuwa ta sha baya har sai da ya mamaki ya ce, "Yi haƙuri Salima, Allah zai kawo ni insha Allah." Wurin hawayenta ya ƙaru yana share mata wasu na zubowa. Ya dakata yana kallon ta kafin ya ce, "Salima, kamar bayan wannan akwai wani ko ciwo kike ji har yanzu?" "Ni dai ka kai ni gida," ta faɗa tana rushe da kukan da ya bashi mamaki. Ya tashi ya ji akwatin yana cewa, "Mu je." Ta bi bayansa suka tafi. Hajara tana leƙa ta window ta ga fitarsu. A fili ta ce, "Alhamdulillah, insha Allah kin tafi kenan. Yar iska karama da ita har ta san daɗin miji." Umar ya kai ta gida lokacin ana kiraye kirayen magariba, don haka ya sallah a unguwar. Bayan an idar yake yi wa mahaifinta bayanin abin da ya faru, shi ma tausayinta ya kama shi ya ce, "To ban da abinta menene na dawowar ma? A can ma ai za a kula da ita. To yanzu jibi sai ka dawo ku tafi kafin nan ta huta." Ya ce, "Baba, ka bar ta ta sati ɗaya, na lura ma kamar duk ta firgita." Ya ce, "To Allah ya bata lafiya."
Suka sallama ya tafi. To a cikin gida kuwa Salima ta kasa faɗa wa ummanta komai, sai kuka kawai take. Ita duk ta zaton ma auren ne ya mutu. Jikinta ya mugun sanyi, tana zaune baban ya shigo. Shi ya sanar da ita komai, tausayin yar ta ya kama ta. Ta ce, "Sannu Salima, ki daina kuka, Allah zai kawo wani rabo insha Allah." Tana jin baba yana faɗa umma za ta koma nan da sati ɗaya, sai ta rushe da kuka. Baba ce, "Ke lafiya kuwa?" Ta ce, "Baba, don Allah ku ce ya sake ni, wallahi ni bana son shi, na tsane shi, na tsane gidan. Ji nake kamar na kusa mutuwa." Baba ce, "Ke, wannan wani irin shashanci ne? Yau ga zancen banza. Uban me ya miki da har kike neman saki?" Ta ce, "Wallahi bana son shi, tsoron shi nake, ni ba zan koma ba." Duk sun lura kamar bata cikin hayyacinta take maganganun. Umma ta ce, "Ka yi tafiyarka," da alamun ruɗu a tare da ita. "Daga baya idan ta dawo daidai za mu ga yadda za a yi." Baba ya fita cikin jimami. Umma ta fita ta ɗora ruwan zafi, sannan ta zubo mata abinci, ta ce mata ta ƙoshi. Da ruwan ya dahu sai ta dama mata koko. Ta kai ruwan ban ɗaki ta saka ta a gaba, ta gasa mata jikinta tsaf, ta sha kokon, ta sha magungunan da ta zo da su, da yi mata shimfiɗa ta kwanta. Nan take bacci ya ɗauke ta. Cikin baccin ta yi mafarkin Umar yana binta yana rarrike ta, ita kuma tana ta ihu tana cewa kar ya taɓa ta. Ihunta har ya tashi Umma. A tare suka farka. Salima ta tashi zaune, Umma ta haska fitila ta yi addu'o'i ta tofa mata, sannan ta ce, "Ke lafiya? Wani irin mafarki kika yi?" Salima ta fara hawaye ta ce, "Babu komai." Ta kwanta ta ci gaba da baccinta. Washe gari Umar ya tashi a sanye, yayin da Hajara ta tashi da kuzarinta, farin ciki fal zuciyarta, da kashi ya haɗa Umma abin karyawa. Sai da ya kai mata, ta ji kwan sai ƙarni yake, ashe ya manta bai yanka albasa ba, kuma ko ɗan kori bai saka ba. A sanye Umma ta ce, "Tun yau na fara kewar 'yata." Bayan sun gama karyawa, Hajara ta ce masa za ta fita unguwa, lobiyar ƙawarta. A gurguje ta gama aikin gidan ta fice, bata zarce ko ina ba sai gidan malam. Sai dai tana shiga matarsa ta faɗa mata ba shi da lafiya, yana can ƙauyen su ma. Hankalin Salima ya tashi, ta nufi gidan Hafsa a sanye. Nan take sake jaddada mata jinyar malam, ta ɗora da faɗin, "Wannan ƙila ma fa mutuwa zai yi. Ni ko bai mutu ba. Inda ya fara irin wannan jinyar gara ma canza layi. Tun wancan satin muka yi magana da ƙawata. Kin ga abubuwa sun yi min yawa, na kasa zuwa ta raka ni." Hajara ta ce, "Ni ki bani lambar ta don Allah, wallahi a matsa nake." Hafsa ta ce, "Ke Hajara, ki ji tsoron Allah. Me kuma zaki wa yarinyar bayan kin ce sai kin cire cikin?" Hajara ta ce, "Gyara maganar ki, bayan na cire cikin zaki ce ciki ai ya burariya, yanzu haka tana gidansu tana jinya, so nake ya zama ta tafi kenan kuma har abada. Kin san da zafi zafi ake dukan ƙarfe." Hafsa ta ce, "Amma Hajara, idan ya auro wata fa?" Ta ce, "Hakan ce za ta yi ta faruwa har ya gaje yarda, ni kaɗai ce ƙaddararsa, mu zauna mu biyu." Ta ce, "To Allah ya bada sa'a." Ta bata lambar ƙawar ta a gabanta ta kira, suka gaisa gaba ɗaya. Take musu bayanin ita malaman ta biyu ne, sannan akwai wani boka da yake wani ɗan ƙauye, shi aikinsa sai ta matsu take zuwa, amma dai ya fi su garanti. Hafsa ta ce, "Kin ga mu ba ma zuwa wajen boka, idan ta zo ki kai ta wajen malamin dai." Sai ta Hajara ta koma gida ta kira ƙaurar Hafsa, ta ce mata ita fa wajen bokan nan take so. Ta ce mata zuwa jibi za ta raka ta. Da rana ta zo Hajara sai ta ce Umar Baffa ne ba shi da lafiya, za ta je duba shi, wanda kuma a yau za ta je ta dawo. Ya ba ta kuɗin mota, ya ce ta yi masa sannu, suka kama hanya. A daji yake zaune, kana kallon shi kaga hamshakin boka. Kafin Hajara ta yi masa bayani ya zayyana mata duk matsalarta da kuma burinta. Ta ɗora da faɗin, "Eh, so nake kawai ya sake ta." Ya ce mata za a ƙara wa yarinyar tsanar shi, kuma sannan za a saka wa Umma tsanarta. Ita da kanta za ta yi umarnin ya sake ta. Hajara ta ji daɗin hakan sosai. Ta biya ci kuɗi ta koma gida cike da farin ciki. Wani tudu wani gangare, haka kawai Umma ta tsinci kanta da tsanar Salima. Cikin satin ta yi masa umarnin ya sake ta. Ya shiga tashin hankali sosai, yi magiya har da kuka. Amma Umma ita ma sai ta saka masa kuka. Dole ya aika da Salima saƙon saki. Cikin zuciyarsa yana jin tsananin ƙaunarta. Su ma iyayenta ba su wani damu ba, don Salima kullum cikin damuwa take. Ana yin zancen Umar za ta saka kuka, kuma ta ki faɗa kowa dalili. Sai da ta gama idda aka kwaso kayanta, ita ma rayuwarta a gidan ta zama tarihi. Hajara dai ranta fariƙal. Cikin wata 3 nan har wata ƙiba ta ƙara, sai dai ta kasa gane kan Umar. Gaba ɗaya ya daina walwala tunda ya saki Salima. Wata ɗaya da kwashe kayan Salima, rana tsaka ya zo mata da maganar wai ta yi haƙuri za a ɗaura auren shi jibi Juma'a. Sosai hankalinta ya tashi, musamman da ta ga a wannan karan ko rarrashinta bai tsaya yi ba. Babu kayan faɗar kishiya, babu komai. Washe gari ta ce masa za ta je ƙauye gaida Baffa, sai ya ce ta bari sai bayan bikin shi. Abin ya matuƙar bata mamaki. Saboda Umar ba shi da wannan tsaurin na hana mace fita. Barantana ma ya san waye Baffa a wajenta. Haka dai ta dinga kunci, gaba ɗaya ta ɗauke masa wuta. Sai ta ga ko damuwa bai yi ba. A ranar ɗaurin auren da asuba ta saka shi a gaba da kukan munafurci. Wai saboda zai aure shi ne zai juya mata baya, tunda har ya samu wacce ta fita, to kawai gara ya sake ta. Saboda ya ga rashin haihuwa daga ita ne. Saboda ya ga rashin haihuwa daga ita ne shine yake ta aure aure haka har sai ya auro wacce za ta raba su, to gara ma ya sake ta tun wuri. Cikin rashin damuwa ya ce mata, "Hajara, ni ba yaro ba ne ba.
Don haka babu buƙatar na yi ta maimaita miki zance ɗaya. Ni ban ce zan sake ki ba, kuma duk auren da nake ban yi miki rashin adalci ba, don haka ba zan yi ba akan wannan. Dan ba fin sauran wani abin ta yi ba. Kawai ina so ki sani tunda Allah ya kaddara da ke ne ba zan samu haihuwar ba, bai kamata na zauna na ƙi yin wani auren ba. Dole zan yi ta gwada har sai na samu, kuma wannan ba zai taɓa komai na aure na da ke ba. Sai dai ina so ki zama mai gaskiya kuma ki kishi na gaskiya. Yana gama faɗin hakan ya tashi ya fita. Hankali Hajara take fita daga ran shi saboda rainin da ta yi wa Umma. Nan dai bata san hawa da saukar da aka yi ba, shi yasa har take da tsaurin idon ƙorafi. Umma cewa ta kafin ya auren nan dole sai ya saki Hajara. Ya nuna mata idan ya haka bai adalci ba. Da ƙyar ya samu ta haƙura. Sannan ita ta samo masa wacce zai aura ɗin. Wata bazawara ce ‘yar ƙawar Umma, ‘ya'yanta biyu suka rabu da mijin, don Umma gargaɗi ta yi masa kan kada ya sake ya ƙara auro budurwa, ya nemi wacce ta taɓa haihuwa, kuma ba ƙaramar yarinya ba. Shi ne ya ce kawai ta samo masa. Sannan Umma ta ce kar Hajara ta je har sai ranar auren. Sai ya ga kamar za ta ji ciwon abin, shi yasa ya faɗa mata saura kwana 2. Har hana fitar ma duk sharaɗin Umma ne. Ta ce sai an yi wata 3 da auren sannan zai bar Hajara ta fita. An daura aure an kawo amarya, babu wani taro da aka yi sai yan uwa na kusa. A wannan karon Hajara ko amanar ta bata karɓa ba, don ana magariba ta kulle ɗakin ta. Suka dinga buga ta ki buɗewa, tana ji suna habaici har da masu zagi ta shiru a ɗaki har suka gama. Shi ma Umar ko da ya shigo da ƙyar ta buɗe masa, yi mata kallon tsabe ce, baki da lafiya ne nake ta kiran ki shiru? Ƙalau nake, ta faɗa tana juya kai gefe. Ya ce oke, raini ne kenan. Ya miƙa mata ledar kaza ya wuce ɗakin amarya. A wannan karin bai zaunar da su wannan nasihar ba ma, haka Hajara ta kwana tana tunanin menene dalilin wannan canjin nashi. Washe gari ta makara saboda jiyan ba wani baccin kirki ta samu ba. Ta fito don shiga kicin ta ji kamshi ya kaure falon. Komai an gyara shi tsaf. A dining ta ji motsi, ta juya ta gansu suna cin abinci. Ta yi tsaye tana kallon amaryar da mamakin yaushe magari ya waye da har ta tashi ta ci wannan uwar kwalliya ta gama komai. Ba yarinya ba ce, don idan ba su yi sa'anni ba to kaɗan Hajara za ta girme ta. Kallo ɗaya ta yi wa Hajara ta mayar da hankali ga abincin, shi kuma ya ba da baya. Bai ma san tana kallon su ba. Hajara ta girgiza kai ta shige kicin. Shayi kawai ta haɗa, ta ɗauko biredi ta fito ta zauna a falo. Har ta gama suna dining ɗin, ta yi zaune a nan. A tare suka sauko, yi mata kallo ɗaya ɗauke kai, kamar yadda ita ma ta yi masa. Yana so ta gane shi fa mijinta ne ba yaronta ba. A da tana gaishe shi amma yanzu sam ta daina. Ya lura da yadda take masa wani gani gani, don haka yake son binta a yadda ta zaɓa. A gabanta suka fita tare, ta yi masa rakiya ta dawo. Tsaye ta tarar da Hajara harɗe da hannu a ƙirji tana yi mata kallon raini. Za ta wuce Hajara ta ce, ke gidanku babu manya ne? Amarya ta ce, ba sunana ke ba, sunana Fauza. Manyan gidanmu kuma sun tafi inda naki suka tafi. Hajara ta ce, ke ni kike gai haka? To barki ci na faɗa miki. Nan fada ta ce, ni ce mai mulki kuma dawwamamme. Matuƙar da raina da na Umar babu wata shegiyar da za ta yi taƙama a cikin gidana. Saboda haka ki nutsu ki sauke duk wasu iskancin da kika shigo da su. Da ruwa ba sa kwando ba ne. Da Hajara kike yi, wallahi ki bi ni a sannu dan baki san wace ce ni ba. Rosa ta kwashe da dariya sosai har tana nuna Hajara kamar ta ga mahaukaciya, sannan ta haɗe rai ta ce, mai ai baya faɗa, kamar yadda ban san ki ba, haka ke ma baki san ni ba. Saboda haka lokaci ne zai sanar da mu juna. Ni ba sai ni miki gargaɗin ki kiyaye ni ba, ke da kanki zaki gane karatu. Aure ne ya kawo ni gidan da kike ikirarin fadarki, kuma ni a cikin auren ba a ce mini har da fada da kishiya take da shi ba. Ina baki shawarar kar ki soma neman fitina da ni kowa ya rayuwarsa. Daga haka ta shige ɗaki. Hajara ta fita da kallo tana ayyana lalle wannan dole ta kashe bakin tsiwarta. Sai ta mayar da ita a bar tausayi, saboda haka ya zama wajibi ta ji wajen bokanta da gaggawa ko babu izinin Umar. Ita ma Hajara ɗaki ta shiga tana jin bakin Fauziya suka shigo gidan wajen 10 na safe. Zan bata so fitowa ba, amma jin har an yi azahar ba su da niyyar tafiya yasa ta fito. Bayan ta fesa kwalliya tana zuba kamshi cikin takun ƙasaita ta fito tana yauƙi da ɗaga kai sama. Wata cikin mutanen Fauziya kamar wacce take jiran fitowar ta tace, la Fauza, dama kina da 'yar aiki ne? Ke zo ki kwashi kwanukan nan. Fauza da ta tsara abin ta taɓa baki ta ce, ke raba kanki da karambani. Wai fa uwar gidan ce. Wata firgita ta yi ta ce, au Allah, uwar gida ce haka? To bar dai na shiru. Hajara da bakin ciki ya daskarar da ita tana kallon su cike da bacin rai ta ce, ƙarya kuke wallahi. Na fi ƙarfin raini daga wajen kowa, barantana ƙasƙantattu irin ku. Kalle ku, ku cakan banza da wofi, kun kawo guzuma hammata duk tsami da sunan amarya, har kuna da idon kallo na ku aibanta ni. Kamar yadda na faɗa, gidan nan fada ta ci, babu shegiyar da ta isa ta ɗaga mini kai daga ita har mai dattin hula da mai dattin ɗan kwali. Ko aurenki da ya da izini na, don alfarma ne miki, kuma aure ne na manufa. Dan muddin baki haihu ba, nan da wasu watanni zan saka ya sallame ki. Ni ko duk da ban haihu ba, na fi ƙarfin aya da ni. Kainuwa kenan da shan Allah. Kalli tsumo karan da ke jikinku, babu mai suturar arziki. Shine har kuke da ƙarfin halin kallo na, kuna faɗa mini magana daƙiƙai matsiyata. Kin gama? Cewar Fauza.
Ta ce, "Idan na gama kina da ta cewa ne?" Ta ce, "Ba ni da ta cewa, amma ina da abin aikatawa." "To na gama, bismillah," Hajara ta faɗa tana riƙe ƙugu. Kamar karnuka haka suka tashi dukansu suka rufar mata da duka. Ita ma tana ramawa. Tana yi suna yi, sai dai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Dan suka yi mata laga-laga. Fauza tana zaune tana kallon su. Ƙarshe dai sai da ta yi musu umarni sannan suka dakata. Tana hakinci a kujera ta ce wa Hajara, "Kina da sauran abin faɗa, mai fada?" Hajara ta ce, "Ba ni da shi, amma ni ma ina da abin aikatawa. Wallahi sai kin yi nadamar auren mijina, kuma da kafar ki zaki bar gidan nan wallahi." A tare suka saki shewa suna dariya. Hajara ta shige ɗaki ta rufe da mukulli. Ta zauna a bakin gado. Sai a lokacin kuma ta saki kuka mai cin rai. Wannan abin ya matuƙar bata mamaki. Bata taɓa hasashen akwai ranar da za a yi mata wannan dukan ta dalilin kishiya ba. Ta saka ranta tabbas sai ta shayar da Fauza maɗaci. Ba ma ita kaɗai ba, har da Umma da ta saka Umar yin auren. Ta ɗauki waya ta kira shi. Yana ɗaga ta fashe da kuka. Gaban shi ya faɗi ya ce, "Hajara, lafiya? Menene ya faru?" Ta ce, "Umar, dama ka yi aure ne saboda a wulaƙanta ni. Wannan karan irin wani irin gida ka auro? To kada ka sallame ni dan ba zai yi na ci." Ya ce, "Ki faɗa min abin da ya faru, me take miki?" Ta ce, "'Yan uwanta 'yan tasha ta kwaso suka cika gidan. Haka kawai suka same ni suka rufe ni da duka suna zagi na, wai dole sai na bar gidan nan." Aiko hankalinsa ya tashi, ya ɗauki salati ya dire. Ya kira wayar Fauza, ta ɗaga kamar ba a komai ba. Ya tambaye ta abin da ya faru, ta ce wata maƙociyarsu ce ta zo wucewa ta shigo. Sai Hajara ta ce ba za ta zauna a kujera ba, ai ba daga gidan ubana na zo da su ba. Na ce wa matar ta yi haƙuri ta tafi kawai, ni ma 'yar ƙare da ce a gidan. Wallahi har ta juya za ta fita, Hajara ta bi ta da zagin cin mutunci tana ce mata 'yar matsiyata. Na tsorata ina ta ba Hajara haƙuri saboda na san matar tana da aljanu. Ai wallahi Hajara kamar ina zuga ta, ita kuma har ta fusata mutanen da suka zo dan ta rufe ta duka. Ni ko na gudu ɗaki na na rufe, ban san ma dai da suka kaya ba. Wallahi ina ɗaki a kulle har yanzu. Ta tafi kenan. Tana aje wayar suka fashe da dariya. Ta ce, "Ku tashi ku ƙara gaba kafin ya zo." Umar ya aje numfashi ya kashe wayar. Tabbas ya san Hajara tana da fariya, za ta iya aikata hakan. To amma idan haka ne, me zai sa Hajara ta canza labarin? Saboda kishi, zuciyarsa ta bashi amsa. Ya tashi ya tafi gidan don ya ga ko ta mata lahani. To masu sauraro, bara mu dakata nan a cikin karanto muku wannan littafi da muke na Da Babu Kishiya. Sai mun dawo za mu ɗora daga inda muke, masu sauraro. Anan nake mai cewa bisalam, mun gode.